Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Sadaki, kashi na 24. Kwana biyu tsakani ta ce min sun yi magana sosai, ya ce in sun daidaita da juna nan da wata 2 manya za su yi magana. Yana so a yi bikin zuwa ƙarshen shekara lokacin da zai dawo gida hutu. Kuma ga dukkan alamu Hafsat ta yi na'am da shi. Ita ummar su dama ba ta da matsala tun da ɗaya yake a wajenta. Hafsat sai ta saki jiki tana shan lab ɗinta, amma ba irin lab ɗin hauka da wawanci da na sha da Mustapha ba. Abin mamaki shi ma sunan shi Muhammad, amma Muhammad Sani. Mun gaisa da shi sau biyu, ya ce ya ji labarin Besti, ya zata wani namiji ne, ya ce in ya bari suka haɗu sai ya harbe shi, ashe ni ce. Ina ta dariya na ce ai ba zan bari a yi Besti namiji ba, kada ya damu zan kula masa da amanar shi. Akwai damuwa an kaga wanda kake tare da shi yana shirin ɗagawa ya barka. Sai dai na danne abin a cikin raina. Ya Asiya Kano a ya cuku-cuku aka ajiye ta tana bautar ƙasa, tunda in ta yi aure a nan garin Kano za ta zauna. Yanzu tana zaune a gidan yaya Khalifa, shi ma bai kai shekara ba da aka yi masa transfer ya dawo Kano da aikin shi. Muna shirye-shiryen fara jarabawa aka sanya ma Hafsat rana, amma ba za a yi auren ba sai mun gama jarabawa ƙarshe. Na yi ma Hafsat murna ƙwarai, kuma Umma da mama gida suka je Allah ya sanya alkhairi. Kowa ya ji sai ya ce Allah sarki Hafsat ƙawar alkhairi. Sabida inda zaman mu yake babu nuku-nuku, babu cin amana. Haka rayuwar mu take, ba irin ta yanzu da rayuwar abokai ta zama wata iri ba. Hafsat damuwar ta ɗaya, za mu yi nesa da juna, tunda ana ɗaura aurenta sati ɗaya za su yi Kano, zai ɗauke ta zuwa can Osun inda yake aiki. Ni kaina na san zan shiga kewa, sai dai ai ban isa na ce saboda ni kada Hafsat ta bi mijinta ba. Sai na riƙa lallashin ta ina nuna mata ga waya za mu riƙa bidiyo call. Shi ma Muhammad sanin da muka yi waya haka ya ce mai ita tashin hankalin ta wai za ta bar ni ni kaɗai. Cikin irin zolayar shi ya ce zai duba min cikin abokan shi da suke aiki tare. Ni ma dai na zo kusa da su ko hankalin Nur ɗin shi zai kwanta. Tunda haka yake kiranta. Sadiya Hafsa fa Nur ne sunanta, sai wani shagwaba-shagwaba take yi. Allah sarki kamar na yi kuka. Su kam ina ji a jikina sun dace. Allah ya tabbatar da wannan auren su har abada. Ni dai kila ba ni da sa'a ne, ko kuma kila lokacin da zan samu nawa dacewar bai yi ba. Mun fara jarabawa semester mu ta farko a aji 4. Muna kuma project yasa ba ma samun zama sosai. Ko da yaushe muna hanyar makaranta. Waya ma sai na yi ni ban kunna ta ba. Sai dare kuma, sai dare, daren kuma ma ba kasafai ba. Na fi sati ma ban leƙa gida ba tunda cikin Antilela ya tsufa, ba ta son zama ita kaɗai. Shi yasa da zarar na dawo daga makaranta ina tare da ita, bana zuwa ko ina. Ranar da daddare bayan na dawo daga makaranta muna zaune a falo da Antilela muna kallo. Misalin ƙarfe 9 na dare ya faru ya dawo gida. Nan falon ya zauna, ni na je na ɗauko mai abinci. Ya fara ci kenan. Na ce ya faru ya su Umma? Kai tsaye ce duk suna lafiya, suna gaishe ku. Muka amsa ni da Antilela. Ganin ya da ya sa na miƙe ne musu sai da safe. Ya faru ne ya kira suna, na juyo ina amsa, ya kalle ni kafin ya ce kuna magana da Muhammad ne? Sai na shiru ina tunanin wani Muhammad ɗin. Sai daga baya na gane. Da sauri na ce laya Muhammad a'a, me ya faru? Na faɗa ina jin faɗuwar gaba da fatan kada a ce wani abin ya same shi. Sai ya girgiza mun kai kafin ya ce ba komai. Rigima da yake so ya haɗa. Daga ni har Antilela muka yi mai zuru muna jiran ƙarin bayani. Ajiyar zuciya sauke kafin ya ce to mahaifin shi ne ya kira shi kan magana auren shi da Bahijja. Da umman su ta ce sun daidaita za a tura magabata. Sai shi ya ce Muhibba yake so kuma ita zai aura ba Bahijja ba. Kirji na ne ya amsa, na dafe ƙirji lokaci da ina zare ido. Ina faɗin eh ni kuma.
Anti Laila kuwa sai ta saki murmushi ta ce, to dama ai da tsohuwar zuma ake magani. Ya faru ya ci gaba da faɗin, to shine shi baba Hayatin ya zo nan babban gida ya samu su baba nan ya musu magana, su kuma suka ce a jira Muhammad ya dawo. Abin da zai ce a duk sun daidaita kansu da Muhibban ne. Ita kuma maman shi ta ce bai isa ya watsa mata ƙasa a ido ba, ba zai auri Muhibba ba sai Bahijja. Ta yi ta faɗa har can babban gida ta je tana cewa ai Muhibban ce ta kishi da farko, shine bayan za ta haɗa shi da 'yar ƙawarta za a zo a ce mata ga zance ga magana. Abu fa duk babu daɗi. Antiraya ta ce abin har ya kai haka? Ya ga da kai kafin ya ce, wallahi ni na ɗauka ma suna magana ne, ashe kin ji ma bai neme ta ba. Muhammad haka yake fa, ba ka gane gaban shi da bayan shi. Na kira shi ma bai ɗauka ba don ya san tsiyar da ya shuka. Ni kuma ina tsaye na kasa magana, ina faman kokawa da yanayi na. Ga ƙoshi ga kwanan yunwa. Ina jin Antilena na faɗa in ya kira ni kada na tada hankali na. Na saurare shi kawai. A lokacin ne aka kira wayar yaya Faru. Yana ɗaukan wayar ya ce Muhammad ne, sai ya tashi ya shiga ciki. Ya bar ni da Anti Laila na nuna mu Muhammad ya dace da ni. Tunda ya faru ya gaya mata ya so ni sosai a baya. Kuma tunda ya faɗa mata take fatan Allah ya karkato da hankalin shi a kaina a karo na biyu. Gabana na amsa na ce, Anti Laila, to kina ji ana ta rigima a kai? Da sauri ta ce, to ke ina ruwanki? A yanzu da amincewarki za a amfani. Kina amincewa magana ta ƙare. A raina ina cewa da ma dai a ce Muhibban dace mai daraja da zan amince, amma yanzu da ba da wata daraja ban isa na amince da buƙatar Muhammad ba. Haka da ya nemi mata sallama na koma ɗaki ina ta tunani. A raina na ji gara na so mai abin da zan so ma kaina, ba zan iya faɗa mai abin da ya faru da ni ba, amma zan gaya mai gwara ya auri bai je ita tafi dacewa da shi. A ɗaki na bar wayata, ashe ban sani ba an ta kira na da wata namba, ga sako kuma an tura min kamar haka: Mummy, ki ɗauki wayata mana, ina so za mu yi magana. Muhammad ne. Sai lokacin na tuna ashe fa tuntuni yana cikin blacklist ɗin wayata. Jikina na rawa na koma na zauna. Ina sauke numfashi, idanuwa na yana cikowa da ƙwalla. Ya faru na yana kwala min kira, sai na saurin daidaita kaina na fita. A ƙofar ɗaki na muka haɗu. Cikin nazari na ce, ina wayarki? Tana hannuna a lokacin, sai na ɗaga mishi ita, ashe waya suke yi har lokacin da Muhammad. Sai na ji yana cewa ina ga a ɗaki ta baro wayar. Ka kira ta yanzu, ga wayar a hannunta. Sannan ni ma ya kalle ni yana faɗin, ki je, Muhammad zai kira ki. Daga aka ya juya koma ɗaki, ni ma sai na koma ciki ina jin bugun zuciyata na ƙaruwa. Ko zama ban yi ba na ga kiran, sai na kasa ɗauka. Sai da ya ƙara kira sannan cikin sarkewar murya nake faɗin hello. Cikin yanayin maganar shi ya ce, Mummy, magana nake so ni, ina buƙatar hankalinki. Sai na samu kaina da cewa to. Cikin sauke murya ce, ba sai na tsaya faro magana daga farko ba, kin san komai. Allah ne shaida, ni ba son wata mace nake yi ba. Ko in ce ban so wata mace kamar yadda nake son ki ba. Na so ki tun kafin ki kai haka, kuma har gobe ba ki sauya muhalli a cikin zuciyata ba. Na yi takaicin fasa auren ki duk da na ji baƙin ciki da haushin da kika zaɓi wani sama da ni. Sai daga baya na gane addu'ar da ne Allah ya amsa mun. Mummy, ke rabona ce, shi yasa ba zan ƙara sanya ba. Ki amince min mu zama ma'aurata cikin watanni 2 masu zuwa. Ban san baki na ya furta ita bai jamfa. Kai tsaye ce, ni ba ita nake so ba. Ummi ce ke son na aure ta, kuma na gaya wa baba ke nake so. Magana ta kai can babban gida. Ina so ki yi min taimako ɗaya, ki bari mu daidaita don girman Allah mu yi ba. In aka kira ni ga ki gani za mu sanar musu. Mun daidaita kanmu, daga nan maganar Bahijja za ta mutu. Ajiyar zuciya na sauƙi, wannan shine ga ƙoshi ga kwanan yunwa.
Hawaye sun cika min kwarmin idona, amma na kasa magana. Ina ji yana min magiya, sai kawai na fashe mai da kuka. Muryar shi na rawa ce, ya Allah, da gaskiya har yanzu ba kya so na mu yi ba? Da sauri na ce, wallahi ina son ka, ko a baya Muhammad akwai abin da ya dakushe tasirin soyayyarka a lokacin. Sai na ji ya sauke numfashi kafin ya ce, to kukan me kike yi? Sai na kasa amsa mishi illa sheka da na fara yi kafin na ce, ina son ka kuma ina fatan na aure ka, amma magana gaskiya gwara ka aure zaɓin mahaifiyarka, domin shi ne zaɓi na alkhairi a rayuwarka. Ni ɗin ban dace da kai ba, kuma cancanta ba. Ina gama faɗin haka na kashe wayata na sulale ina kuka. Ina ji yana ta kira. Kira akan kira har da turo saƙo, don girman Allah kada na hana shi bacci a daren nan. Kada na hana shi bacci a daren nan. Na ɗaga wayata na gaya mishi abin da ke faruwa. In har ba na son shi har gobe, to ya amince ba zai mun dole ba. Sai na ba shi da amsa da cewa ina son ka ya Muhammad. Sanda nake maka yasa ba zan iya rufe ka bai ba. Ka je ka auri bai ta fi dacewa da kai. Ni ɗin da ka sani a baya ba ni ce a yanzu ba. Abubuwa da dama sun sauya kansu, ka yi haƙuri don Allah. Daga nan na kashe koyata, kwana ne ina kuka, da asuba fuskata a kumbura na tashi. Ina idar da sallah sai ga Anti da ta shigo har ɗaki na ta neman faɗa. Wai daren jiya Muhammad ya hana su bacci, sai kira yake yi yana cewa a kai min waya. Na kashe wayata. Tana gaya min har ran ya faru ya ɓaci. Ya ce tunda ba na son shi ya ƙyale ni mana. Don na fashe mata da kuka na kasa magana. A haka ya faru ya zo ya same mu. Ganin kukan da nake yi ne yasa shi Anti ta koma ɗaki zai yi magana da ni. Tana fita ya dawo kusa da ni ya riƙe hannu yana lallashi na, sai da na shiru. Cikin sigar tausayi ya ce, in dai ya ba kya son shi ba za a bari a yi miki auren dole ba. Ina danne yanayi na ce, wallahi ina son shi ya faru. Kura min ido ya kafin ya ce, to in har kina son shi kukan na me? In baki wata shawara? Sai na gyaɗa mai kai ce, ki amince da Muhammad. Ba domin yana ɗan uwana zan gaya miki wani abu ba, sai domin yana abokina. Wallahi Muhammad miji ne fatan kowace mace. Tun farko na soki da shi, da kika nuna ga wanda kike so yasa na ja baya. Amma wallahi talla in kika auri Muhammad kin gama samun duniya, sauran lahira kanwata. Ai sai na ji na ƙara fashewa da kuka. Cikin kuka na ce, na sani yaya, wallahi na sani. Shi ma da sauri ya ce, to in kin sani me yasa ba za ki ba shi dama ku daidaita ba? Yanzu ba ke yake jira, in baki amince ba kin watsa mai ƙasa a ido a karo na biyu. Ina kuka na ce, matsalar ba daga ni ba ne. Kai tsaye ce, to daga wane ne? Ni ma kai tsaye na ce, saboda ni ban dace da shi ba. Cikin mamaki ya ɗago ni yana kallo na kafin ya ce, me yasa baki dace da shi ba? Sai a lokacin na fahimci na kusa yin katobara. Da sauri na fara ƙoƙarin kare kaina da cewa ummansa ba ta sona, ƴan uwansa ma haka, sannan ga wannan bahijjan an riga an ce ita zai aura. Da sauri ya ce, wannan ba matsala ba ce, ai ba a yi magana ba, kuma shi zai yi auren, kuma ya ce baya son ta. Ita kanta yarinyar ta san baya son ta, kuma ita ta korafin ba za ta auri wanda baya son ta ba. Gani na in na ci gaba da magana za a kure ni, sai na shiru. Ya faru da zauna yana gaya min kyawawan halayen Muhammad da yadda yake so na. Sai ga nuna mai zan yi tunani, insha Allah zan kuma ba shi amsa ta. Sai ya ji daɗin hakan, ya ce na duba makomata, sannan na duba tarin soyayya da Muhammad yake min. Duk da na kishi a baya, a yanzu bai yi fushi ba ya sake dawowa. Na dai ce mai zan yi tunani saboda ya ga na ji maganar shi, amma ai ina nan a matsayata. Cire tunanin abin ne a raina tunda ranar muna da jarabawa, kada tarihi ya maimaita kanshi. Sai da muka shiga jarabawa muka fito, sannan na cewa Hafsat mu je gidansa akwai magana. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.